Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas an murza wasa guda ɗaya, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Fulham a gasar cikin kofin Premier a filin wasa na Craven Cottage. Manchester United ta duke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, ta haye rijiya da baya, ta dai tsira da mutuncinta kawai an wuce wajen a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu tsunduma sansanin Manchester United mu ga shin menene abin da ya faru a wannan wasa, da ma kalamai daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da mai horaswan yake ba da ba'asi dangane da Marcus Rashford da ma kasuwar musanyar ɗan wasa a 'yan takaitattun kwanakin da suka rage a wato sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga sansanin Manchester United ɗin mu ga inda zance kwana. Kazalika a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar mai horaswa Hansi Flick a gasar cin kofin La Liga ta dawo. Barcelona Hansi Flick a gasar La Liga ƙwarai da gaske ta dawo, dan tabbas Barcelona ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, ta mata dukan wani kama, ta mata ciskan shinkafa tare da yi mata wato dukan sakwara da wankan Lagos a daidai wannan lokaci, inda ta mata duka ƙwarai da gaske a wannan wasa. Tunda Barcelona ta jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ne har da ci 7-1 a wannan wasa da suka fafata. Nan ma dai ba za mu yi kasa a gwiwa ba, dan dole mu ne mu dubi wannan kara mu ga shin menene abin da ya faru a cikin wannan wasa, kuma ya akai Barcelona ta samu nasarar jibgan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Valencia a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen makon nan da aka karkare ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai a cikin wannan wasa mu ga menene abin da ya faru kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda akwai bayanai kan matashin ɗan wasa Myles Lewis-Skelly a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Arsenal. Sansanin Chelsea, yunkurin ta na cefano sabon ɗan wasan gaba ma dai ana nan ana fafata a daidai wannan gabar. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu ji shin menene abin da yake faruwa, kuma wane ne akan mataki a gaba a daidai wannan lokaci a cikin jerin 'yan wasan gaba da ƙungiyar ta Chelsea take zawarci. Muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin Real Madrid, bayani kan fafutukarsu na samun ɗan wasan da zai ci gaba da buga musu gurbin tsaron baya, inda ake ci gaba da kawo bayanai kan Aurelien Tchouameni tare da ɗan wasa Raul Asensio duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai bayanai kan matashin ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai ko a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har ma da Liverpool gabaki ɗaya, tunda akwai bayanai kan Trent Alexander-Arnold. Kafin mu ji bayanai daga bakin wato ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ɗan wasa Virgil van Dijk, da ma rawar da ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan su wanda kontraginsa zai karkare a ƙarshen kakar wasa ta bana, wato Muhammad Salah, yake taka ƙungiyar a wannan kaka ƙwarai da gaske. Dole mu tsunduma cikin wannan tattaunawa. Amma kafin sannan dole za mu mika godiya na musamman ga wato Alhaji Aliyu Salim Mahuta Gombe, wanda tabbas sakonsa ya shigo a daidai wannan lokaci. Tun ana buga wasan a hutun rabin lokaci ma yake shi ya riga da ya kammala, dan lissafin za a kare a 8 ne ma, amma sai dai burinsa bai cika ba. Amma duk da haka ya ce a yi gargaɗi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske, saboda fa ya jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta dawo, kuma akwai wani lissafi da yanda Real Madrid za ta yi barin maki a wannan gasa na cin kofin La Liga kuma Barcelona ta fashe. Na ce ai matsalar ba daga Madrid din ba ne, matsalar daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne. Amma ya ce min karin damu, na ce to shikenan, ai in gasar ta zama ana kankan tafi daɗi. Eh, ƙwarai da gaske, kar ƙungiya ɗaya ta yi nisa wa ɗaya, ya zama da cewa ana tafiya tare shine abin da muke buƙata. In ana haka kowa zai jajirce ya ta samun nasarori a wasanninsa, dan a ƙarshe ya zama da cewa shi ya tsira da wannan kofi. To a sansanin Barcelona, magana ta gaskiya shine Barcelona yanzu haka ta zira ƙwallaye 101 a gasanni daban-daban da ta murza a wannan kakan. Ƙwallaye bakwai ɗin da ta zira tabbatar da cewa ta haura ƙwallo 100 ma a wannan kakar a gasanni daban-daban da ta murza, inda ƙungiyar a wasanni 32 kacal ta aikata haka ba. Kai ka san yawan ƙwallo 100 a wasanni 32 kwa? Dan alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa duk wasa Barcelona tana zira aƙalla ƙwallo uku ne da ɗigo wato 16, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Da yake Hansi Flick ɗan duniya ne, yake shi ba wannan ba shi ba ne damuwarsa, ko da yake magana ce ta gaskiya. Ya ce wannan ba damuwarsa ba ne magana da ake ta zira ƙwallo, kawai abin da ya burge shi ne ana ƙayatar da magoya ba idan suka zo kallon Barcelona, shine kawai abin da ya sake jin daɗin rawar da jerin 'yan wasan su suke taka a gaban raga suna kuma zira ƙwallaye. Kai ƙwallo 100 ba a watan Janairu ba ƙaramin abu ba ne.
Bari ka ga a karkare kakan wasa ƙungiyoyi nawa ne za su iya zira ƙwallo 100 a dukkan wasannin da suke fafatawa. Na gaya maka sai ka yi dogon bincike kafin ka samu jerin ƙungiyoyi da ke zira ƙwallaye 100 ƙwarai da gaske. Amma Barcelona rawar da ta taka a wannan wasa ba wai yana nufin wani abu ba ne, illa iyaka yana gaya maka cewar ƙwarai da gaske irin wannan ƙungiya tana iya zira ƙwallo 100 a wasanni 32 ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali. Dan abin da suka kenan a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Me nace dama in ka haɗu da yaro wanda ka san ka fi shi, nuna masa bambanci. Abin da Barcelona ce kenan, ta kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia matakin ta ne ta ajiye ta. Sun ce ku ɗan fafutukar neman makalewa ne a gasar cin kofin La Liga. Don haka bari mu kai ku wannan mataki ku ci gaba da fafutukar makalewa a wannan gasa, ba wai dai ku ba matsala ba. Shikenan suka kama su suka jibge su har sai da suka gaji. Dan har 'yan benci ma aka dinga shigo da su suna zuwa suna safa da marwa a kan sansanin ƙungiyar ta wato Valencia a daidai wannan lokaci. Barcelona ta buƙaci wannan nasara, kai ta shiga wannan wasa tana buƙatar wannan nasara ne ruwa a jallan na ga maka. Ƙungiyar da take da nasara ita a wasanni guda takwas kasancewa tana fuskantar ƙalubale na maganar nasarori a cikin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Da suka shiga cikin wannan wasa mai suka yi sun tabbatar da cewa sun samu wannan nasara. Kai mintuna 45 na farko ɗin nan babu sani ba sabo, dama haka suke faɗa wai da ba sa ba sani ba sabo. To abin da suka kenan a wannan karawa. Lamine Yamal gaure lissafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia kawai ya dinga yi. Ka kalli lissafin da aka haɗa shi, ya ɗauko ƙwallon aka taho da ita, aka yi bani in baka shi da Fermin Lopez, Fermin Lopez ya ƙara bashi, ya shigo saro ƙwallon wa Frenkie de Jong ya zira wannan ƙwallo a raga. Kuma in gama gaskiya ko a ɗan ƙwallon da na ji wa daɗi sosai a wannan kara shine Frenkie de Jong. Sani na kowa ɗan wasan ka. Har da ma Ferran Torres ɗin wanda ya ci tsohuwar ƙungiyar sai yana ɗaga hannu haka ba zai murna ba, amma dai Frenkie de Jong ɗin na fi ji mai daɗi dan na ga ya sake jiki karo na farko tun shekara nawa rabon da ga Frenkie de Jong ya sake jiki ya buga ƙwallo kamar yadda ya a wannan karawa. Wataƙila ƙwallon da ya zira tana iya taimaka masa ta farfaɗo masa da ƙwarin gwiwarsa, ya zama da cewa ya samu cikakkiyar ƙwarin gwiwa da zai taka rawa a wannan wasa. Kuma abin da ya faru kenan gaskiya, don wannan ya matuƙar tallafa masa kuma ya taka rawa a wannan kara, ga har da ƙwallo sai da ya zira. Kafin ma ya taka wannan rawa ya zira wannan ƙwallo tun da mintuna 3 ne kacal. Daga nan ya taimaka an riƙe ƙwallo tare da shi, an raba ta tare da shi, an raka tare da shi, an yi ƙoƙarin tare gida tare da shi ƙwarai da gaske. Ya taka rawa kuma ya cancanci a jinjina masa saboda dan wasan ya nuna bajinta ko shakka babu. Shi da kansa Frenkie de Jong bayan karkare wannan wasa ya tabbatar da cewa za su iya kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace in fa ƙwarai da gaske su ba 'yan wasa ba ne suke da su matasa masu ƙarancin shekaru waɗanda za su zo su kwakwafsa. Na gaya maka yanzu ga Madrid ta kwafsa gaskiya akwai rikici da yawa ne shi yasa za ta kwafsa. Amma yanzu kan Madrid ɗin kaga ta kwafsa ma sai dai a wasa ɗaya, ba za ta je ta kwafsa a wasanni har guda takwas wai a ce nasara ita ke da shi ba, abu zai yi ba. Duk da ba wasanni takwas ake buƙatar ta bari ba a wannan mataki, tunda tazaran maki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Na ga maka Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe da ya zauna ya wani lissafi ya ce wai su je karawa da Espanyol a doke su, su je Atletico Madrid ita ma ta san yadda za ta karɓi maki. Ya lissafo yadda wata maki 4 za ta fito ne ba a tsakanin wasanni biyu. Ya ce daga nan an koma maki 3 sai a tafi kan kankan. Na ce gaskiya da za ta fi daɗi ka, amma kuma ba wannan ba, Madrid za ta iya kwafsa Barcelona da gagara amfani da dama. Ni na san halin Barcelona na a gasar cin kofin La Liga ga maka babu yadda akan su ko na minti guda. A wannan kara dai kan sun ba mara kunya, sun taka rawar gani, kuma dama ya kamata a ce a wannan kara sun yi haka, kuma abin da suka kenan a wannan gasa na cin kofin La Liga a wannan wasa da suka fafata. Kuma ka san Hansi Flick akwai bayani da ya ce 'yan wasansa suna buƙatar hutu, zai sauya tawaga, don haka yana buƙatar ya sauya tawaga ne domin ganin cewa ya ba da dama 'yan wasa wanda ba su samu gajiya daga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ba. Kuma su ya shigar dan gagaya sosai har guda huɗu. Eric Garcia ya shigo cikin wannan wasa, ga ɗan wasa Frenkie de Jong shi ma ya zo an fara da shi, Fermin Lopez ya shigo ƙwarai da gaske wanda shi ma ya ba da gudumawa 100% na ga maka. Shi kaɗai yana da hannu a ƙwallaye huɗu. Ya zira bi da kansa ya ba da tallafi an zira ƙwallo biyu. Kai matasan 'yan wasan Barcelona ne ma masu ƙarancin shekaru. Kaga Pau Cubarsí nan, Pau Cubarsí jan wuya ne ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Yaro ne matashi ɗan shekara 18 a halin yanzu, amma guduma yake bayarwa 100% babu dare babu rana ina ga maka. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Lamine Yamal kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ga ɗan wasa Fermin Lopez wanda shi ma ya shiga cikin wannan tawaga ya nuna bajinta ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Matasan 'yan wasa Sun nuna bajinta a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin zaka ga yadda yake a cikin wannan sansani na Barcelona. Amma ka san ina damuwar su yake? Damuwar su gagarumi inda yake shine ɓangaren mai tsaron ragan nan. Kaga wannan Szczesny, billahi lazi Szczesny nan shine watakila zai kasance tsakaninku da duk wani kofi da za ku lashe a wannan kakan. Magana ta gaskiya. Kaga wasan hamayya na El Clasico ma Allah ne kawai rufe asiri, wallahi tallahi. Saboda Madrid lokacin ba su iya komai ba a wannan wasan, kun saka musu tsoron ku, dama kun raina su, kun ci zarafin su, shikenan. Kuka je kuka musu mugun duka, ina ga maka. Har ana ba ku haƙuri ma kuna jin hakura. Amma mai tsaron ragan ya kwafsa a wannan wasa. Gashi bayan nan a wannan shekarar ya kwafsa a karawa da Real Madrid, karawa da Benfica ya kwafsa har guda biyu. Ga wannan wasan ma Allah ne kadai irfa asiri, shi ma akwai satar gida da ya kwafsa. Shi fa in dai ya fito sai ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. In dai ya fito ya kwanta to sai ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Ina Kipenia shine gaskiya. Hakuri za a yi kawai a ci gaba da saka shi yana buga wasa. Duk da na ga mai horoswa Hansi Flick ya lashe takobin cewar ƙwarai da gaske wannan dan wasa ne da kake gani. Mai tsaron ragar Barcelona Szczesny shine zai fara wasa a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Nace to ai shikenan, magana ya riga da ya kare. Idan aka je aka fara da shi din, duk abin da ka gani ka saya da kuɗin ka. Robert Lewandowski shi ma ya shiga cikin wannan wasa ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Kuma Lewandowski ya buƙaci wannan ƙwallon shi ma domin ya ɗan farfaɗo da ƙwarin gwiwarsa a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci. Abin da zai burge ka shine ko Lewandowski yanzu haka yana da ƙwallaye 88 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wasanni 125 da ya baza. Ƙwallo 88 a wasanni 125, ga tallafin zira ƙwallo 19. Idan kai jimilla ana lissafin kusan 106 kenan ba. Lissafi ne mai kyau wa ɗan wasan gaban na ga maka. Abin ya fita ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi ma ya buƙaci wannan ƙwallo. Su Rafinha ko suna kan ganiyar su ne. Sai dai ma mu ji mamakin ya aka aka zira ƙwallo bakwai, Rafinha ci ƙwallo ɗaya tak. Ya aka aka zira ƙwallo bakwai, Lamine Yamal bai zira ƙwallo ko guda ɗaya ba a cikin wannan wasa. Amma ya ta walankeluwa da suwaye. Ya yi walankeluwa, ya yi wanke-wanke, ya yi ɗaure har da shanya sai dai. Dan kaga yadda yake saka mutane osi malam, kamar wanda an haife shi ya buga ƙwallo ne kawai saboda yi wannan shine abin da ya dinga yi. Malam in yi wani abin zaka tunani ka ce kai ko dai Ronaldinho ne dawo, a'a ba shi ba ne. Wannan matashin dan wasa ne Lamine Yamal, mahaifinsa dan asalin ƙasar Morocco, kuma tabbas dan wasa ne shi wanda haifaffen ƙasar Spaniya ne. Gashi yana taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tare da sanya riga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya a wasanni da take fafatawa. Har ma ya lashe gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai, gwarzon matashin dan wasa a wannan gasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin wannan gasa gabaki ɗaya. To kuma sai menene abin da kake buƙata? Shine abin da zan tambaye ka a wannan mataki a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Kai a cikin Barcelona har yanzu Hansi Flick tun da shawagi suka yi ma shawagi za mu yi a cikin ƙungiyar. Ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nagarta da ta nuna tun daga mintin farko da kuma iyawa da suka nuna tun daga wannan mintin farko shine abin da ya taimaka musu. Ya ce ya ji daɗin wannan sakamako a cewar mai horaswa, kuma ya ji daɗi da ɗan wasansa suka dawo daga raunuka suke ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato gasanni daban-daban, musamman ma wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Valencia a gasar cin kofin La Ligar ta wato ƙasar Spaniya. Sakamako ya samu, hankali ya kwanta, ba dogon magana, babu maganan ɓata lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk wanda ka zira masa ƙwallo bakwai a ƙwallo kafi ƙarfinsa ne. Yawa bai kamata a tsaya na ta dogon magana ba. Kaga kuma Pedri ya rasa wannan wasa ma aka ya rasa wasan ne saboda bashi da lafiya. Ba wai rashin lafiya ma na rauni ba ne ko na rashin lafiya na kamar zazzaɓi ne suka ce, dan na ga ana ta bayanin cewa yayi ta amai da sauransu, shine abin da ya jawo ya rasa wannan kara. Hansi Flick ya yi lissafi, gashi daga baya ma ciccire ɗan wasan nasa su Lamine Yamal ɗin duk ya cire su da shi da su Rafinha gaba kiɗa, Lewandowski ya huta kuma ya shiga har ma ya zura ƙwallo wanda zai taimaka masa ya farfaɗo masa da ƙwarin gwiwa. Gavi ma har cewa aka za saka shi, ce a'a saka Pablo Torre. Billahi lazi tsabar ragin an samu gangara. Yace a saka Pablo Torre kawai shikenan, mai horso ya saka shi. Naga yana jinjina masa na irin yadda yake mai da hankali da kuma yanayin girma da ya nuna ƙwarai da gaske a wannan mataki. Gavi yana kan hanyar sa ne shi ma na zama ɗaya daga cikin kaftin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Lokaci kawai suke jira. Ya girma, in ya karasa girman sa za a ɗauki wannan kambu a bashi cikin kwanciyar hankali a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Jules Kounde Ya ci gaba da aikinsa shi ma cikin kwanciyar hankali, ma Casado ma yana nan. Amma dai duk ƙungiyar da kuka zara masa ƙwallo bakwai kan kuma menene kuke so a ci a kansu a daidai wannan lokaci? Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Zakaru, wanda Barcelona take shirin tunkaran karawar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai, bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo sai mu dangana sansanin Manchester United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba. Ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake shagon Alhaji na Allah AB Investment a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar da na faɗa, karawansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun dai doke Fulham, sun samu nasarar haye rijiya da baya, sun kwashi maki uku a wannan wasa da suka fafata. Akwai maganar da Gambo Umar ya ce wai ƙwallon da Amad Diallo ya zira ya kamata a bar masa, ai dan kiris ne. Nace a'a, to in dai har za a dinga barin haka, ai abu ba zai yi ba kenan. Saboda za a dinga ɗan kafa mutane, ba maganar ɗan kafa, doka doka ce kawai. In za ku bi ne ko kuma ba za ku bi ba, shine ɗayan abin da za ku faɗa. Kuma magana ta bikan alƙalin wasa shine yake da alhakin bin wannan doka, kuma dole sai bi wannan doka, musamman idan aka zo ga wannan mataki na satar gida. Amma dai Gambo Umar, ka kwantar da hankalinka, nasara kake buƙata kuma ka same shi, dan ba kai kaɗai ba, ilahirin ƙungiyar ta Manchester United ne gabaki ɗaya, magoya baya, 'yan wasa, masu horaswa, mamallaka ƙungiyar, duk sun buƙaci wannan nasara cikin ƙanƙanin lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma ba bayani na gaskiya shine shi da kansa ma Ruben Amorim ɗin da ya fito sai da ya tabbatar da cewa wannan nasara ne mai matuƙar muhimmanci, saboda shi a nasa bayanin ma ya bayyana cewa sun fi buƙatar sakamakon wannan wasa akan takarwa a cikin wasan magabaki ɗaya. Da ce to wannan da yanzu ya fara gane cewa suna buƙatar, ko da shi da kansa ya faɗa ce dama nasara shine abin da zai taimaka musu su sai da ainihin abin da suke so su a cikin sassanin ƙungiyar wa jerin 'yan wasan ƙungiyar. A daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske Ruben Amorim sai dai ya fatan cewar kawai wannan nasara da kuma wannan maki uku zai taimaka wa Manchester United ya farfaɗo mata da ƙwarin gwiwa, ya ɗan kunno 'yan wasan kaɗan su taso domin ganin cewa sun tawo matakin takarar gani a wannan kakar. Wannan shine nasarar su na uku a wajen gida a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Watan Janairu muke ba, amma nasara uku kacal suke da shi a wajen gida.
Kai Malam Ten Hag jan wuya ne ina ga maka. A radin Allah Ten Hag jan wuya ne na buga a jarida ƙwarai da gaske. Wannan kawo manya sai shi billahi lazi sai shi ku rabu da su kawai tare. Yau a wannan karawa da Manchester United ta yi da Tintin sallami mai horaswa Erik ten Hag wanda ya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a wasan ta na farko a wannan kakar a gasar cin kofin Premier, United bata wahalar da kanta ba. 'Yan wasan ba su wahalar da kansu ba, mai horaswan bai wahalar da kansa ba. Sun bar komai ne ya tafi da sauƙi. Yauwa rayuwa babu wahala a cikin ta ko na minti guda shine abin da suke lissafi. Sun tare gidansu da kyau ta hanyar da ya dace. Kawai shine abin da suka yi. Kuma sun duba a duk lokacin da suke ƙwallo abu mafi sauƙi shine abin da suke yi. In abu da fi sauƙi shine ka tima sai kaga an tima, in abu mafi sauƙi shine ka ba da ƙwallo a hankali sai kaga an bayar. Duk da wasan ma ba yayi wani daɗi ba ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, har yanzu da ƙwallo nawa aka kai ka baki ɗaya cikin karawan duk amma dai United ta tsira da mutuncin ta ne kawai a ƙarshe a cikin wannan wasa. Kuma malam irin ƙwallon da Lisandro Martinez ɗin nan ya sha irin su ne ƙwallayen da suke ci maka wasa su kaɗan su. Duk da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ɗin ya taɓa wannan ƙwallo, amma ƙwallo ta ci babana ina ga maka. Shine kawai. Kuma malam kafin wannan wasa ka sani Manchester United ita ce ƙungiyar da ake gani kamar ita ce ƙungiyar da take da mafi ƙarancin dama idan aka so ka matakin samun nasara a wannan karawa. Kuma haka ta je ta tunkari wannan wasa a haka ta buga ƙwallo a matsayin wannan ƙungiya. A ƙarshe kaga abin da ya haifar mata ɗa mai ido a daidai wannan lokaci. Amma fa wannan nasara magana ta gaskiya ba zai saka labule ya rufe matsalolin da Manchester United take fuskanta ba. Ba zai saka hijab ya tare duk wasu gagarumin matsaloli da suke gaban United ba. Ba zai sa a ɗauke wuta domin ya kasance kowa yana cikin duhu ba zai ga damuwan da Manchester United take ciki ba a daidai wannan lokaci. Amorim shi da kansa ya jaddada cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana buƙatar wato mutumin da zai kasance ita take kallo a gaba kuma ya bata ainihin alƙibla a gaba. Wanda shi da kansa ya bayani dangane da Joshua Zirkzee da Rasmus Højlund da cewar ana buƙatar ci gaba. Ga mutane suna ta sanya alamomin tambaya dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Rasmus Højlund dai da sauƙi gaskiya. Dan ni tambayan kaina nake ma wai menene matan farko United ta gani tattare da wannan yaron ta sai shi. Maganar gaskiya duk da na riga na kalle shi tuntuni farkon zuwansa da ya zo ya dan murza leda ƙarƙashin ta na dan nan kakan da ta gabata ya ci ƙwallo 10. Wannan kakan an dan fara da shi akwai matakin da aka je mun gamsu cewa ma shine mutumin da ya kamata ya ci gaba da jan ragamar tawagar 'yan wasan gaba na United. Amma yanzu Zirkzee nan ne gaskiya. Yau kawai shine ba za mu yaudari kwa ba, za mu ga kanmu gaskiya. Malam 'yan wasan gaba da kasan an ɗauke wuta haka suke ka ganna ta ba da misali da wuta. Wallahi tallahi ko Sadiq Nefa ne na Gombe na jihar Gombe mutanen Doma United ina ga shine mutumin da yasa nake tunowa saboda ka san yanzu Nefa sai a hankali ba wallahi na ga maka. Amma dai magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan wasa na yi maganar 'yan wasan gaba Rasmus Højlund baya komi, Joshua Zirkzee sai a hankali ba sa ci ƙwallo. Kuma a wannan wasa ma kusan haka ne. Shi yasa Amorim shi da kansa yake korafin cewar ɓangaren 'yan wasan gaban nan akwai damuwa. Tunda mutum ɗaya da idan ya ɗauki ƙwallo kake tunanin akwai abin da zai fara yake ƙoƙarin kawo wani abu cikin wannan wasa ma shine ɗan wasa Alejandro Garnacho wanda watakila ya bar Manchester United kafin a rufe kasuwar musanya ɗan wasa na watan Janairu. Amorim shi da kansa ya ce babu wanda yake da masaniya ma dangane da makomar ɗan wasan. Nace subhanallahi, duk wannan uban ƙwallon da ya buga babu wanda yake da masaniya akan makomarsa kan an samu damuwa. An samu damuwa ƙwarai da gaske. Shine mutumin da yake ƙoƙarin saka wasu abubuwa su faru a ɓangaren 'yan wasan gaba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma dai a ƙarshe menene abin da ake buƙata? Nasara. Kuma United ta samu wannan nasara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ƙwallo mai kyau da Lisandro Martinez ya zira. Amma dai matsalan 'yan wasan gaban nan tana nan a cikin Manchester United, shi yasa shi da kansa Ruben Amorim ya faɗa a daidai wannan gaba. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da ya kamata mu gani shine ka san me Fulham fa tana ɗaya daga cikin munanan ƙungiyoyi wanda ba sa amfani da damammakin su idan aka zo ga matakin bugun kusurwa da bugun tazara, set pieces ɗin nan a turanci kamar yadda Bature zai gaya maka, ba su da kyau a wannan ɓangaren. Amma kaga duk da haka sun kusa zira ƙwallo. Ƙwallon da aka sa ruwan da saura iris Toby Collyer ne je shiga cikin zare ya cire wannan ƙwallo ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Idan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a bata da kyau ba, sun gano inda matsalar yake suna ƙoƙarin yin amfani da wannan nakasu su zira ƙwallo a raka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma dai gabaki ɗaya magana ya riga da ƙare yanzu ka tunda United ɗin ta tsira da mutuncinta. Yanzu lissafin da ya shiga matakin da Za ta mai da hankali yadda za a yi ta gina ƙwarin gwiwan ta ci gaba da tafiya akan wannan mataki. Irin wannan nasara ne da matuƙar muhimmanci, kuma shine mataki na farko na ganin an fara sanya bulo akan layi na dawo da martabar Manchester United a wannan kakar ma, ko da akalla cikin wannan kakan ne kawai. Shine lissafin. Kaga za su tunkari Steaua Bucharest a gasar cin kofin Europa kafin su buga da Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City duka a gida. Palace a gasar ajin Premier, Leicester City a gasar cin kofin FA. Dama ne mai kyau na ganin sun fara gina ƙwarin gwiwar su ƙwarai da gaske a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Amma fa idan ka kalli babban hoto na Manchester United dangane da irin waɗannan gwagwarmaya da take, kasancewar akwai sauran aiki a gaban mai horaswa Ruben Amorim. Na ga yanzu takalminsa ne kuma yake shiga idan duniya, ake ta bayani akai, ana ta kasa shi gabas zai kudu da arewa. Amorim mai dan gaye ne, amma an ka lura takalmin nan kullun shi ne, wandan ma kusan kullun shi ne, magana ta gaskiya. Kuma ka san dai kuɗi kam ba matsalar sa ba ne, tunda yana horar da ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa wanda sun fi kowa kuɗi. Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United ya yi godiya na musamman wa magoya bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci, inda ya gode musu saboda cikakken goyon baya da kullum suke ba ƙungiyar, musamman idan ƙungiyar ba ta gida. Amorim shi da kansa ya tabbatar da cewa ba wani wasa ne mai kyau suka taka ba, amma dai suna buƙatar nasara kamar yadda na faɗa, kuma gashi sun zira ƙwallo guda ɗaya, sun yi amfani da wannan ƙwallo sun kulle wasan gaba ɗaya, kuma sun samu wannan nasara mai muhimmanci. Amorim ya tabbatar da cewa dole ne su ci gaba da yunkuri na ganin sun inganta kansu, musamman idan aka zo ga matakin da suke da mallakin ƙwallo a cikin jerin wasanni da suke fafatawa. Kai bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan matakin karɓar wannan sako. Akwai bayani ƙwarai da gaske a cikin Manchester United din kan ba'asi da mai horaswa Ruben Amorim ya ci gaba da bayarwa dangane da tawagarsa bayan nasarar da suka samu a wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Fulham a gasar cin kofin Premier. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin Yan Soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika
Akwai magani na musamman da ya kama maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewa ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, muna nan a cikin sansanin Manchester United. Amorim an masa tambaya dangane da shekarun da zai cika a ranar Litinin ɗin nan. Ka san yau Litinin shine ranar da mai horaswa Ruben Amorim yake cika shekaru 40 a tarihin rayuwarsa gabaki ɗaya. Amorim shi da kansa yake kai ba fa shekara 40 zai cika ba, shekara 50 zai cika. Saboda a watanni biyu da yayi a cikin sansanin Manchester United shekara 50 zai cika. Nace dan banza ya sha wuya kenan. Billahi lazi ido ya rina fata kenan ina ga maka. Hato aikin United ba wasa ba ne ba fa. Wallahi tallahi shi da kansa ya san cewa akwai tashin hankali. Amma duk da haka Amorim ya tabbatar da cewa girmamawa ne a gare shi ya kasance ya yi bikin cika shekaru 40 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A to kaga wata biyu ta kai shekara 50 goma kenan, wata ɗaya shekara 5, wata ɗaya shekara 5, shekara 10 jimilla a cikin sansanin United. Saboda wannan aikin da ya san ko a shekara 10 ma iyakar wahalar da zai sha kenan idan da yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. Amorim ya tabbatar da cewar wannan nasara mai matuƙar muhimmanci ne kuma du ya yi maganar muhimmancin nasarar nan ina ga ya kai sau 10. Kwarai ku da gaske mai horaswan ya bayyana cewa a wannan mataki har yanzu yana da cikakken ainihin abin da yake so a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da jerin 'yan wasan da yake da su a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amorim din ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ne yake ci gaba da lissafi dangane da abubuwan da yake so ya kammala a cikin sansanin ƙungiyar, kuma duk da haka akwai lokutan da yake fusata amma yana iya kokarinsa domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa wannan ƙungiya ta samu abin da take buƙata. Ruben Amorim dangane da Lisandro Martinez wanda ya ci ƙwallo mai kyau kuma ta taimaka Manchester United ta samu sakamako, ya bayyana cewa dan wasan ya shafe watanni biyu ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa, shi da kansa mai horaswan ke faɗa ya ce ya shafe watanni biyu ƙarƙashin jagorancinsa, kuma a kullum mai horaswa Ruben Amorim gaya masa yake gaya wa 'yan wasa yake gabaki ɗaya na cewar su sa jiki a dukkan wasanni da suke fafatawa kuma a yaki, dan haka bai isa ya hana Lisandro Martinez yaki a cikin filin wasa ba. Kaga sun yaki tare da menene sunansa Adama Traore na yi sun yi sun gama duk da ba'asin da ya bashi a farkon kakan wasa, kaga an gama kuma an tashi sun tafa. Kullun kenan a cikin fili ne ake ɗaukar ta da zafi, in an fito kuma shikenan magana ya riga da ya kare sai a tafa a ci gaba da wasa. Amorim dangane da Marcus Rashford ya tabbatar da cewa ɗan wasa Marcus Rashford na Manchester United a daidai wannan lokaci ya ce babu wani sauyi ko na minti guda. Idan har abubuwa ba su sauya ba shi ma ba zai sauya ba, a cewar mai horaswan kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya ce gwamma ma ya yi amfani da mai horaswansa na masu tsaron raga ya zauna masa abinci a matsayin ɗan wasan da zai murza leda, a maimakon ya amfani da ɗan wasan da ba zai iya ba da mafi ƙarancin abin da ake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ba. Na ce kai Amorim, Amorim baka zo da wasa ba, Amorim ka riƙe wuta.
Amorim ka rantsi da Allah Marcus Rashford sai ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ai Rashford kan ƙarshen sa kenan yanzu a United na ga maka. Sai dai idan wani ya zo ba Amorim ba kuma. Amma Rashford kan ta riga ta faru ta ƙare, ai shi kenan yanzu magana ya riga da ya ƙare. United kenan a daidai wannan lokaci da wannan mai horaswa nata. Kai mu tsallake Manchester United a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda tuni mai horas da 'yan wasan Manchester City a Ghana wanda ya da manema labaran bayan karkare wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa Jeremy Doku na ƙungiyar zai jinya na wani ɗan takaitaccen lokaci kafin ya dawo. Shi da kansa mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar, ya ce to ai kaji tsiya. 'Yan wasan sun fara tafiya rauni kuma, amma fa yanzu kada su manta akwai Umar Marmoush a gaba. 'Yan wasan tsakiya ne dai idan sun samu rauni watakila su iya tsira da mutuncin su cikin kwanciyar hankali, duk wanda ya da karɓi gurbinsa kamar yadda Mateo Kovacic da ya dace gurbi a tsakiyar filin. Amma an kana ɓangaren tsaron baya, ka manta da wai Abdulkadir Khusanov ɗin nan ya tafka kurakurai, a'a zai samu lokacin da zai buga kuma zai farfaɗo, kuma farfadowansa matsala ne. Shi yasa shi da kansa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa John Stones zai tallafa musu a ranar Laraba mai zuwa a gasar cin kofin zakaru. Sun yi yunkuri na ganin cewa sun tsira da mutuncinsu a wannan gasa, kada su yi adabo da wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar, ko in ce gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Gasar da Club Brugge za su murza, shi yasa Pep ya shiga wannan lissafi. Yana ta bayani kan 'yan wasan sa na baya, ya ce kakan wasan da suka lashe gasanni guda uku manya, treble a turanci kamar da Bature zai gama, shine kakan da kadai wato jerin 'yan wasa a cikin sassanin City musamman na baya, su Nathan Ake, su John Stones da Ruben Dias ba su yi gwagwarmaya da raunuka sosai ba. Amma a wannan kakar kam Ruben Dias dama 'yar wasa ɗaya ne, in ya dawo buga wasa ɗaya shikenan ya koma. Shi kuma matsalarsa kenan ƙwarai da gaske a wannan kaka a gasar cin kofin Premier da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Manchester City. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan muka tsallake City a wannan mataki. Dan wasa Myles Lewis-Skelly wanda aka ba jan kati a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Yawa bayanai sun tabbatar da cewa yanzu an shiga matakin kusan karkare tattauna dangane da maganar sabunta kontragin wannan matashin dan wasa, wanda ana sa ran cewa nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki wannan yaro wato Myles Lewis-Skelly zai sanya hannu akan sabon kontragin sa ya ci gaba da zama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yace to ai da ma maganan ɗaukaka ƙara kuka yi dangane da jan katin da aka bashi da yafi. A ɗaukaka ƙara a bi diddigi ku karɓi ku guje a yaƙi ya zama da cewa a ƙarshe ba a cuce ku ba, shine abin da ya kamata. Amma kuma wani lokaci faɗa kuma da aljani ba riba. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin. Amma bari mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, tunda a yau Litinin ne muke sa ran cewa za mu ji bayani idan har Arsenal ɗin ma za ta ɗauka ƙara dangane da wannan lamari ko ba za ta ɗaukaka ba. To tunda muna birnin London, bayani guda ɗaya tak kenan da muke da shi ɗauke da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mu dangana Chelsea a wannan mataki kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A Chelsea bayani ne na maganar cefano sabbin 'yan wasa gabaki ɗaya. Yanzu dai gashi an zo ƙarshen kasuwa, ba su cefano ɗan wasan gaba ba, ba su cefano ɗan wasan tsakiya ba, ba su sayi ɗan wasa ko guda ɗaya ba, kuma ba su cefanar da ko ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke ɗauke da su ba a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Chelsea za ta yunkura a wannan kasuwa kuma 'yan kwanakin da suka rage ta yi aiki tukuru domin ganin cewa ta kawo abin da take buƙata a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasa Mathys Tel wanda suka je suka tuntuɓa ya ke bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, yanzu Bayern suna so su yi masa kora da hali dan an murza wasa uku bai ga ko minti guda ba ma a cikin filin wasa. Shi ma irin ta Marcus Rashford ɗin suke so su yi masa. Gashi akan teburinsa yana da tayi na ɗaukan sa aro har guda 10 daga jerin ƙungiyoyi 10 kamar yadda rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar. Ana sa ran cewa shi ma a wannan mako da muka shiga ne za mu ji cikakken bayani dangane da Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin a daidai wannan lokaci. Yace to ai ka ji rikita rikitan. Billahi lazi rikita rikita ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai shikenan. Amma da za su jajirce yawwa su san abin da za su yi shine abin da ya dace, ba su tsaya suna kame kame na su jira wannan su jira wancan ba. Kun ce fano Magiu lokacin da kuka saye shi an ce bai kamata ba, kuna ganin mutane kamar ba su da hankali, sai ku ce cefanen shekaru masu zuwa kuke. Ko kuna da Christopher Nkunku. Nkunku ma shekarar sa nawa, ana buƙatar gogaggen ɗan wasan gaba ne fa wanda ya ci ƙwallo bila adadin, kuma kana da tabbacin cewa zai ci maka ƙwallo 40 a kakan wasa. Irin su Erling Braut Haaland ɗin nan, yara ma wanda sun fara girma yanzu ka ga yadda suke da yaji, ba sai ka samu tsoho can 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 a haba kai tsofi ai da ne ake yi su, amma yanzu kam ina yara ne, yaran ma kuma ana samun gugu a cikin su Su taka rawa ƙungiya akan matakin da ƙungiyar take buƙata a kuma kowane gasa ne a faɗin duniya gabaki ɗaya. Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu kammala ta gabaki ɗaya tare da karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Carlo Ancelotti shine bayanai suka tabbatar da cewa ya gamsu da irin ƙwarewa da jerin 'yan wasansa suka nuna a 'yan kwanakin baya-bayan nan a jerin wasanni daban-daban da suka fafata. Nake to ni da ina kusa zan tambaye shi ce, mai horaswa, ranka daɗe mai horaswa, har da kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? In ya gamsu da wannan zai ce to magana ta gaskiya shine kaya da laifin ka ne kenan abin da ya faru a wannan wasa. Saboda kaga a wannan wasa, kamar da Isaka wakilin Real Madrid ke faɗa, yanda ne cewa an jibgi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma maganar gaskiya ba jibgar ku akai ba, a jibgan ku aka, to sai kana faɗa. To kun jibgi mutane, an ce kun jibge su, amma kuma an jibge ku kun yadda a faɗa jibgar ku akai. Magana ta gaskiya an jibgi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasa, kuma shi yasa a jerin wasannin ta 13 da suka gabata ya tabbata cewa ta lashe guda 11 ne a ciki, guda biyu ne suka salwanta kawai. Yawwa, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ɗaya daga ciki, wanda a nan an jibgi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ko shakka babu a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin Super Cup ta wato ƙasar Spaniya. Matashin ɗan wasa, ko in ce ɗan wasan da yake kan ganiyarsa a halin yanzu, ludiyarsa yake kan daho, yana ganin gabansa, yana kuma taka rawar gaban hantsi, shine Kylian Mbappe kamar da ka sani. To bayanai shi ma dangane da alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tun daga watan Disamba zuwa yanzu ɗan wasan ya inganta rawar da ke taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma gashi yanzu tazaran ƙwallaye biyu ne tsakaninsa da Robert Lewandowski a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da suka fi zura ƙwallaye a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yawwa, kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid ɗin nan. Kaga wannan wasan alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ana tsammanin ya zira ƙwallo 1.21. Kaga bayani na ya fito. In ana tsammanin ka zira ƙwallo ɗaya, ƙwallo biyu ya kamata ka ci. In ana tsammanin ka zira ƙwallo biyu, ƙwallo huɗu ya kamata ka ci. In ana tsammanin ka zira ƙwallo huɗu, ƙwallo takwas ya kamata ka ci. Shine yadda lissafin wannan abu na XG a turanci, expected goals, kamar yadda kake gani, shine abin da bayanin da ya tabbatar a halin yanzu. To Kylian Mbappe bayanai sun tabbatar a wannan karawa ana tsammanin ya zura ƙwallo 1.21. In kai 1.21 sau 1.21 ya kama nawa kenan? Ana maganan kusan uku ne, saboda ana maganan kaga nan biyu nan huɗu. Yau ana maganan 2.44 kenan. Kaga ana tsammanin ya zura ƙwallo 2.44, sai mana sauƙi sai cika ta kai ta uku. Shikenan, dama duk yana faruwa, kuma yana kan mataki mai kyau ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Shi yasa Kylian Mbappe yanzu ko mun ko mun so Ludayin sai yana kan daho, yana ganin gabansa. Kuma mataki shine irin nagartan damammaki da ake samu. Shine abin da yake lissafa wannan XG din a turanci, ƙwallon da ake tsammanin mutum ya zira. Eh, kuma kaga ya samu damammaki masu kyau guda uku wanda ya amfani da su ta hanyar da ya dace a wannan wasa ƙwarai da gaske. To dangane da maganar ɓangaren tsaron baya a cikin sassanin Real Madrid, eh ƙwarai kuwa, ɗan wasa David Alaba kasan ya dawo. To bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu Aurelien Tchouameni yana gaban ɗan wasa Raul Asensio a cikin jerin jadawalin 'yan wasa wanda suke taka rawa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ɓangaren tsaron baya. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Aurelien Tchouameni zai ci gaba da tsare wannan gurbi har sai idan ɗan wasa David Alaba ya murmure ya dawo, zai kuma ci gaba da taka wannan gurbi in ya murmure 100% ya samu cikakken lokaci isasshe na murza wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan kaga bayanai sun tabbatar da cewa mutane a Real Madrid din ma sun ji mamakin irin dawowan da yi da wuri haka ya shigo kuma yake ba da guduma kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar. Dan bayanai sun tabbatar ma wasu suna ganin murmurewar nasa ta fi na dan wasa Eder Militao, dan wasan bayan Real Madrid wanda ya koma jinya irin wannan rauni shi ma a wannan kakar ƙwarai da gaske. Yace to lissafin ku yake wa kyau. Kuma duk da haka an bayyana cewa Madrid din tana da yadda mai kyau akan dan wasa Raul Asensio saboda irin gurbin guduma da yake bayarwa a ɓangaren tsare baya ga ƙungiyar ko shakka babu. Bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid tana sa ran dan wasa Raul Asensio zai zauna ƙungiyar har kakan wasa mai zuwa ya ci gaba da jajircewa yana taka mata rawa kamar da bayanai suka tabbatar. Har yanzu a Real Madrid, kafin mu raba kafa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu karkare bayanan gaba ki ɗaya a daidai wannan gabar. Dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Real Madrid, an bayyana cewa akwai mutane a ƙasar Turkiya wanda suka yi imanin cewa yaron ya cancanci a bashi gurbi na farko a cikin togar mutum 11 na farko a Real Madrid ya dinga taka wasa. Ka san na daɗe na tambayan ku lokacin da ake ta bayanin cewa ni dan adawan Arda Güler ne kaza kaza na fi son Lamine Yamal, nace to yanzu a tawagar Real Madrid wa za ka cire ka saka Arda Güler?
Magana ta gaskiya. Rodrigo, kama ka san ƙarya ne yayi. Zaka cire Vinicius? Ba zai yi ba. Kylian Mbappe ba? A'a, saboda yana kan ganiyarsa. To a tsakiyar fili zaka taba waye zaka taba? Jude Bellingham? Jude Bellingham in ka cire shi sai ka saka Arda Güler. Maganar gaskiya ne ai, ko ba haka ba? Ko kuma zaka ajiye Dani Ceballos ne haɗa balance nawa ka saka shi? Ba zai yi ba. Magana ta gaskiya. Ko kuma su Modric ɗin nan da ake haɗa tare da su ko su Camavinga, ka san tsakiyar filin ana buƙatar abu da yawa ne. Yaron kuma har yanzu bai yi ƙwari da kuzarin da zai ba da irin wannan ba. Shi dai ka bar shi a matakin da in ana da ƙwallo aka bashi zai nuna iliminsa da kuma iyawansa, don wannan kam ko shakka ba a kanta. Amma kuma akwai matakin da zaji ana buƙatar ka sa jiki, ka aiki tukuru, ka shiga nan ka fita can, ya zama da cewa ba a iya taka maka barki cikin kwanciyar hankali. Abin da ba su gane ba kenan su war yanzu. A cikin sassanin Real Madrid da Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a ƙarshen watan Disambar da ta gabata har zuwa farkon watan Janairu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta tuntuɓi Liverpool dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, amma sun gaya musu su ba za su yi yarjejeniyar cefanar da yaron ba, ba za su yi yarjejeniya ba. Su abin da suka sani kawai shine za su ajiye shi har zuwa ƙarshen kakar wasa, za su yi ta fafutuka wajen ganin cewa sun sabunta kontragin ɗan wasan. Amma kuma duk da haka Madrid tana da tabbacin cewa lokaci ya da Trent Alexander-Arnold zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da ke kwaye dai ku ƙare. Muna mu ido ne muna gefe muna kallon ku kuna fafata dangane da wannan matashin ɗan wasa, iyakaci dai baka labari ne. Dan wasa Muhammad Salah, wanda shi ma yana shekarar ƙarshe ta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kamar yadda Trent yake ciki. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan a wannan kakar yanzu haka ya zira ƙwallaye 19 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai. Ko a dai dukkan gasanni in ba kuskure nake ba, ya zira ƙwallo 19 a kakan da ta gabata, ƙwallo 18 gabaki ɗaya ce. Duka duka ƙwallo 18 ce, to yanzu yana da guda 19. Ya zarce wannan. Kasan lokacin sun yi ta tashin tashinin su ne da Jurgen Klopp. An yi an kare kuma shikenan gashi yanzu wani ya zo yana taka rawar gani ƙarƙashin sa. Na uku daga cikin ɗan wasan da suke fafutukar karkare contragin sa a cikin sansanin Liverpool shine Virgil van Dijk. Shi ma dangane da makomarsa ya ce yanzu dai bai san kwanaki nawa ne suka rage masa ba ya murzali da Liverpool, kuma bai san wasa nawa zai murza ba. Amma ya bayyana cewa yana fatan zai samu lokaci, tabbacin lokaci, zai samu tabbacin cikakken lokacin murzali da a cikin sansanin Liverpool kafin kuma ya shiga nazari tare da lissafin shin menene abin da ya rige masa kuma ina makomarsa take a duniyar ƙwallon kafa, kamar yadda bayanai suka tabbatar kan wannan tsohon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mai shekaru 35. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.